Kamun uzuri na yi laifiya rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina, haka ya fi mani. Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, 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 ha.
Da kuka ƙyale ni da takaicin da ke rayuwata ma ni ya ishe ni. Duk da kotu hukuma ce, ku faɗa ma alƙali. Wajibinsa ne ya yanke min irin hukuncin da na yanke wa kaina, ko da ko ba a kai ga kama ni ba. Lallai hukuncin harbe kaina da kaina na yanke wa kaina, ko kuma in sha guba, ko kuma in kwanta a kan hanyar dogo jirgi ya niƙe ni. Don kun lura, ba ni ga tsuntsu, ba ni ga tarko, ba ban faɗi lahu. Zan so lalle a yi min hukuncin kisa. Domin darasi shine kaɗai abin da za a amfana a rayuwar mu ni da Jamilu, inda duniya za ta tuna wasu abokai, musamman ma in an min hukuncin kisa, wanda shi ne daidai da ni. Bayan turawa Hajiya hotuna a shararancin namu irin wanda muka yi ni da Jamilu, ba mu san abin da yake faruwa tsakanin Hajiya da Jamilun ba. Haka zalika kuma ba mu saduda ba.
Ina jin ka, ina sauraron ka.
Ka gane, dama zancen da nake cewa in mun zauna zan yi mashi. Ni da abin da nake so ka yi, ka gane ko? Ka saki wannan pictures ɗin a social media.
Ta riga fata ana barin wani halaka don kunya. Rashin sani ya sanya.
Ta yi min voice, baba. Ni babban abin da ya ɓata min rai ma irin yadda take faɗar maganar cikin ɓacin rai da damuwa. Bari ka ji in kunna ma ka ji, baba.
Duk abin da za a faɗa, ni ban san abin naku ya kai haka ba, amma ka bani lokaci zan yi nazari kafin na dawo daga Dubai, saboda abu ɗaya da ba zan lamunta da shi ba shine watsuwar wannan hotunan a duniya.
Ana barin wani
To, dama Jamilu wannan shine voice? Ai kuwa da wasu rediyo na ji suna ce masa.
Ba rediyo ba ne baba, audio ake cewa.
To, wannan zamanin ku ne Jamilu, ko kuka jiyo, ko kuka san duk irin wa'annan abubuwan. Tunda ku yanzu zamanin ku ya zo wani iri. Waya ɗin nan yanzu da kun ɗan yi ɗan wani danne-danne, kawai sai ku ga duk irin abin da kuke so. To, Jamilu yanzu daga ina ta turo ma wannan zancen?
Daga can Dubai ɗin ne baba.
Can Dubai ko ita ce Santambul?
A'a, Dubai wata daular Larabawa ce baba da ke can gabas a gabashin duniya, inda suka cure suka zama ɗaya kuma suke da tattalin arziki da tashen tattalin arziki da ci gaba na rayuwa. Ita kuma Santambul da kake faɗa ba Santambul ake cewa ba, Istanbul ake cewa baba. Ita kuma ita ce babban birnin ƙasar Turkiyya.
To, wannan shine kuma abin da ya faru kai da ita? Jamilu, ka san wanda ya tura wannan saƙon ai.
To waye baba? Ni ban sani ba.
To waye ko in banda ɗanta abokinka? Ai shi san mafakarka. Ha? Abokin cin mushenka, abokin cin mushenka ne fa. Ai shi san halin da kake ciki.
Gaskiya ne baba, na shiga ruɗani, na samu wahami. Azanci ma gagara ta yake baba. Idaniyar tunanina ta zama gululu ga abebaɗan aiki da hankali. Wannan shine babbar damuwar baba.
To in banda kai Jamilu, yanzu akwai wanda yake da irin wayannan hotunan naka na sirru bayan shi? Ko kana da wani wanda yake da wannan hotunan? Kar ka zargi kowa, shi ne kawai.
Amma muhimmin abu ya babana, shin ba kun hane ni da zargi akan irin wannan ba? Amma tabbas babu mahalukin da yake da irin waɗannan hotunan tamkar ya shi. Saboda ko a lokacin shi kaɗai ne kyamarar wayarsa take da kyau da muke amfani da ita wajen ɗaukan hotuna a duk lokacin da muka je irin wannan abubuwan.
Dole in ceto ka, Jamilu, domin akwai ranar ƙin dillanci. Dole in ceto ka daga gudun shiga wahami da ruɗani. Don dakatar da su, don gudun shiga zurfin da zai iya kai ka ga zautuwa. Na daɗe da gane ka shige su. A wannan muhallin ba zargin ba ne gabana. Ceto tunaninka a wannan halin da muke ciki. Ceto tunaninka daga inda aka samo wannan hoton shine muhimmi. A kowace faruwa akwai sakamako, a kowane al'amari akwai bi baya, domin alhaki kwikwiyo ne. Yanzu lokacin girbi ne yayi, don ma Allah ya sa dai ka ɗan risina. Kuma kowace rayuwa da kake gani akwai jarabawa. In dai mutum musulmi ne, mumini, to dama akwai jarabawa da take samunsa daga Allah. Saboda haka Jamilu, akwai mafita, kuma mai sauƙi, amma mai wahala a gare ka.
Wace mafita ce baba?
Akwai mafita Jamilu, amma mu tsuguna amma jawabi.
Na yi laifi abokina, ka yafe mani.
Baba, akwai jarida fa.
Ko?
Jarida mai bala'in tsada. Amma sai ka ba da wani abu zan saka ma ita.
Kai matsala ta da kai sai son kuɗi. Da Allah kar ka ja min rai. Ni idan na samu ba ina baka kana sha ba. Cewa nake ka siya.
Ok, haka ne?
Kawai malam ka ban labari in za ka bani.
To Albishirinka.
Goro.
Fari ko baki?
A fari taltal mara.
Ko albishirin nan ba a so mu ji ne?
Kai da Allah ya kake ja min rai ne. Kawai ka ban labari na sha.
Ashe mun su ɗin Kabiru ba ta da aure.
Ce mun za ka yi sarakanan wub da iyayen wasu kenan.
Su ko ɗan Juma da ɗan Jummai, wato dara ta ci gida. Don yanzu haka ta ɗauke shi sun yi Dubai. Shi kuma Kebi yana jiran su dawo domin ya kashe shi saboda sun haɗa baki da direban Hajiya.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa, kana ina kwanakin baya ya zo majalisa askwane kamar da bindiga zai kashe shi. Amma da yake baya so a sani da aka tambaye shi, cayi ai ba komai, ko ka manta ne?
Amma kuma ka san Jamilu ya ɗebo ruwan dafa kansa. Ashe bai kamata kura ta san gidan mai babbar sanda ba?
Ƙwarai kuwa. To inda diraman ma ta fi ƙarfi, ka san Jamilu so yake lallaɓa Kebi domin ya auri babarsa, yana faɗa masa cewa wai shi yanzu ya shiru, wai tsakani da Allah yake santa.
Magulmaci bai ji daɗinsa ba. Jamilu dai yanzu kowa ya san ya shiru. Sai mu nan da ya bari daga shan shisha sai shan sigari sai kwalliya ba gurin zuwa.
Lallai ma ga nan ka koro latsi. Kai akwai wanda ya kai ka gulma ma? Magulmaci kawai zaka zo ka wato kai har ka kawo ko?
Rabu da banza ɗan tsoho. Sai in sassaɓa ma kamar.
Ai ba raina hankali ba ne. Tun ɗazu ina jin ku kuna cin naman mutane ɗanye. Jamilu ko da kuke magana akan ya tafi Dubai iskanci, yanzu ku je ku makarantun da ake koyar karatu ko gun wa'azuzzuka za ku dinga samun su a wuraren nan. Domin shi Jamilu yanzu ya shiryu. Rashin zuwansa wurin nan ba wai yana nufin ya tafi Dubai ba ne iskanci. Maman Kabiru kuma da kuke mata sharri akan ta tafi Dubai yawon dandi, za ku ba da shaida ranar lahira.
Na san ana barin wani halaka don kunya.
Hajiya!
Na'am baby.
Turo min yaron nan da Allah.
To Babanka na neman ka.
Haka suka zo suka bar min system ɗin nan a gurin nan. Kai, kai. Ashe baka da hankali? Irin wannan lokaci ƙarfe nawa yanzu zaka je kana shiga uwarɗaka, kana shiga har cikin ɗaki?
Ba ɗakin mamana ne fa.
Ah, to kuma ɗakin mamanka baka san lokacin shiga ba? Yanzu lokacin shiga ka ne can? Eh?
Kai, wannan ya fara zakewa fa. Hajiya!
Na'am.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani.
Iska? Ka ji ɗan iskan yaro? Ah! Haka za mu yi da kai?
Kai, ƙarya ne wallahi. Mafarki? Kai! Wallahi baka isa ba. Ƙarya ne, ba zai yi.
Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani. Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, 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 ha.
Ba mutane ne a gidan nan ne?
Akwai mutane. Waye mai mun wata sallama irin ta Yahudawa ne? Malam, lafiya?
Ba lafiya ba.
Me ke tafe da kai?
Zuwa na yi maka gargaɗi. Kai wa ɗanka gargaɗi. Ya fita a sabgar mahaifiyata.
To.
Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ɗan tsako. Ina mai jaddada maka. Ka ja kunnen shi. Ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Sannan ina son ka faɗa masa. Mai kashe maƙi faɗa ne.
Yaro, na ji bayananka, amma ka ɗan yi sauraro a bisa nasihar da zan yi maka. Domin na hango da na sani a kewaye da kai a kan ɗana. Ka sani abin da babba ya hango, yaro ko da ya hau rimi ba zai hango ba. Ta kanta mahaifiyarka tana hangen da kai ba za ka yi ba a game da rayuwarta. Yaro, wannan ita ce nasiha ta gare ka.
Dakata. Ka adana nasihoshinka, idan ɗanka ya zo sai ka masa. Kamar yadda muka yi magana da kai a waya, ina so ku je har gida ku ƙaddamar masa. Imma ku daddatsa shi, ku mar gunduwa-gunduwa, ku watsar da shi, imma ku yanka shi.
Kana buƙatar hantarsa ne?
Ko kuma ƙoƙon kansa kake
buƙata? Kai, duk ku saurara.
Allah bar mai gida.
Kana so in mun kashe shi mu kawo ma gawarsa ka shaida, ko kuma mu bar ta a can ne?
Wannan ruwanku ne. Ni dai ina da buƙatar ya bar duniya. Imma ku yanka shi, ku soya ku cinye. Wannan ku ya shafa.
Kai, mayu ne mu kenan?
Ba haka nake nufi ba. Na san ku mayu ne amma na kuɗi.
Kai kuma kure ne amma na masu gidan rana kenan. Ina yaronka?
Na?
Kai tsoho. Ina ɗanka ya shiga? Ina ɗanka yake?
Wallahi baya nan. Ya fita wallahi. Baya gari, bai kwana a gida ba wallahi.
Ka gaya mana gaskiya.
Wallahi baya nan.
Duba mana ɗakin nan. Kai duba mana ɗakin can. Ka gan shi.
Ana barin wani halaka don
Lalle wannan saɓani da Skido shugaban 'yan daba ya yi da Jamilu ya yi tasiri a zuciyarsa, saboda bai taɓa saɓani a aikinsa na ta'addanci ba. Wannan ya sa ya zubar da makamansa ya kuma miƙa kansa ga hukuma.
Kabiru, ka dinga haƙuri da mahaifiyarka, ka ga ita ce gaba da kai ba kai ne gaba da ita ba. Ita duniya taka tsantsan ake mata, ka bi ta a hankali kawai shi zai fi. Wannan maganar ta auren yaro da kake yi, duk da dai abin bai haramta ba.
Haba anti, yaron nan faɗan iska ne tantagariya, ɗan tasha ne, har hotunansa na iskanci ta gani fa. Amma bata ce komai ba, haba.
Gudun da ba tsira ai kwanciya ta fi shi. Afnan ita ma da kake gani ƙanwarka ce. Kishin saurayinta da rashin yadda ya sa ta rabu da shi.
Afnan da ba ta da hankali, ta je tana kula wani matsiyacin yaro, ban san me take nema a wurin shi ba. Yaron nan fa bayanta yake so ya gani fa. So yake ga bayanta ya mallaki dukiyar da take da shi. Yaron da na girme shi ma, amma ta tsaya tana kula shi tana ɓata lokacinta.
Duk ban ƙi ta taka ba, amma baka ɗauko hanyar da za ka yaƙi abin ba, saboda Hajiya ta yi nisa ba ta jin kira.
Ko ba ta jin kira ni sai ta ji nawa. Amma anti ki zo ki har wani magana Afnan kike, haba.
Kai fa namiji ne, ya kamata in ankarar da kai, kana da ƙanwa duk da ba a garin nan take ba. Kai ya kamata a ce ka fahimta, kuma ka fahimtar da Afnan wasu abubuwa na rayuwa. Abin lura a nan, mutuncin mahaifiyarku ya fi komai a nan. Ku masu rufa mata asiri ne.
Anti ni ba ban taɓa tunanin ba za ki goya min baya ba. Da ina tunanin ma ke za ki fahimtar da ita tun kafin ta dawo daga Dubai.
Alhamdulillah, ka zo inda nake so. Ka gode wa Allah, tunda Allah ya sa kana da ƙanwar mahaifiyar da za ka kawo mata kokenka. Kuma lallai kamar yadda ka yarda da ni, haka ni ma na yarda da Hajiya. Haƙiƙa na tattauna da ita kamar yadda ka so. Sai dai abin da ka manta, mahaifiyarku mace ce mai tunani. Na jima ban ga mai hangen nesa irin nata ba.
Haka ma za ki ce?
Bari in ƙarasa Malam Kabiru. Ina raba ka da kiwon akuya kala kyalla ta haihu. Ya ana ga yaƙi kala ga ƙura. Yaro kenan ƙuruci dangin hauka.
Bani mantuwa sanadin so na shiga kuncin rayuwa, taimaka Mini halin baya bana so na ƙara shiga.
Nai ne ya Kabir. Ya Kabir. Wai yaushe za mu je gidan zoo nan?
Gidan zoo kuma? Ni na yi miki kama da wanda za mu je gidan zoo tare?
Don Allah mu je mu.
Sha sha sha, ki ƙara min irin wannan magana.
Alƙawari na ba zan bar ka ba, ko a gida ma ba zan ɓoye ba. In ba kai ba ni zan rasa raina, ko rami zan faɗa.
Ni da Hajiya na ga ya fita ne?
Ya fita. Waya magana ɗaukan hoton namu.
Ɗaukar hoto kuma? Da ni za ki ɗauki hoto?
Eh mana.
Ana tambaye ki mutum da Allah kin ɗaya kina wani shirme. Ina tambaye ki da Hajiya kin ɗaya kina mu wani zancen hoto ko.
Ashe soyayya banza ce. Ashe soyayya gaskiya ce. Ko a ce za ka
Ke dai wallahi an yi banza. Ina raba ki. Ki fita sabgar wancan yaron ɗan Hajiya. Baya ganin kowa da gahi. Ke da ɗan Hajiya, ke na fuskanci son ki kike, auren ki kike so ki. To girman kan ɗan Hajiya da wannan soyayya taki, dukan ku gaba ɗaya kowa ya ɗauko da labagan mu. Wancan kuwa direban nan yana ganin ki abu he kisan talauci kamar ni. Wallahi babu abin da zai dake saboda masifar san kuɗinsa. Allah wallahi.
Sai dai kai ne kisan talauci ko ya ku bayi. Ni Hajiya gidan nan kamar ya ta ɗauke ni. Don haka ni ba mai gadi ba ce kamar ka.
Ina gaya miki da ni ne da yau za mu je mu ɗauki hotunan nan, ina gaya miki. Mai kuci kuci hotahe. Allah. Kuma muna gama ɗaukan hoto sai mu zarce gidan zu. Allah na gaya miki.
Dube ka, ko kyau baka da shi. An gaya maka ƙauyen ku irin ƙauyen mu ne? Mu fa ƙauyen mu har kasuwa ne da shi. Ku ko ƙauyen ku duriya ne kawai da ku.
Duk wannan maganar da kike faɗa, ni garinmu akwai masallacin Juma'a. Amma da ƙauyenku Masumbuɗawa da ƙauyenmu Kargon Gabar, duka cikinsu babu wanda yake da wutar lantarki ko ruwan nefa. Ko wutar nefa da zuwa kika yi maka rufa kan asiri kika aure ni da ya fi mai ya tuwo na mai na dakan ɗaka hika ɗaka tankaɗan bakin gado. Ina gaya miki wannan.
Kai ai a ƙauyen ƙayau kuke.
To wai ni da mai kwaɗe ya fi gaya?
Da mai da yaji.
Ladidi, wanda fa ba shi da doki, to fa ba shi kyamar jaki.
Allah dai ya kiyaye, ni dai da kai ƙwara babu.
Da babu kwanda ba daɗi Ladidi. Kawai ki zo mu haɗa kai.
Gaskiya abokina, lamarin ku da Kebi ya kasanta. Duk da an ce ka daina zuwa join ma saboda kana tsoron kar ku haɗu da shi.
Eh, haka ne gaskiya. Amma kuma insha Allahu za mu sasanta. Kuma na daina zuwa join ne saboda irin abubuwan da ke faruwa a join ɗin ba su da wani amfani. Kullum girma muke yi. Bai da amfani mu zo a yi ta cece kuce a gurin mara amfani.
Gaskiya ne, duk da yanzu join ɗin ma nema yake zama kamar gidan dambe. Allah Allah ake yi kana tashi a fara cin naman ka.
Haka ne gaskiya maganar ka. Saboda koran nan da na je makarantar islamiyyar mu, malam ya faɗa mana cewa a irin masu zama a majalisa ɗin nan da join su rinka zancen mutane, suna zancen wani. Akwai hadisin ma da ya bani akan irin abun, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wal ghiba, na hane ku da yin giba. To na hane ku ma'ana kenan da zancen wani.
To baba, ni dai a gani na, ka san ɗan Hajiya wicked ne, ba zai fuskance ka ba. Kar ka je ka same sa a ringa jin kanku kaca kaca. In dai ba wai zuwa za ka mai da magana cewa ka janye ba, ba zai taɓa fuskantar ka ba. To ni ina ganin ya kamata ka yi tunani saboda kan ma ka tunkari inda yake.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani.
Ɗan iska. Allah ya sa ruwa ma ya tafi da kai. Ka je ka mutu a can. Da ka tsaya mana, ka tsaya ina tsoron ruwa wallahi.
Uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani.
Shi yasa nake so ko da yaushe ka zama cikin ready, ka gane ko? Ba na son a ce mu an samu wata matsala ko ɗaya.
Wanne irin shiri? Ni ko da yaushe a shirye nake, ka sani ai.
Shine ai ɗan hajiya. Shi yasa always nake so ka zama ready.
Kakka wani damu.
Ba damu.
Kawai bari mu shiga.
Kai? Kaga.
To ai tun ɗazu abin da nake ta dubawa kenan.
Wallahi shine don ubansa. Bishi. Mu je ka bishi. Haushi kawai. Haushi.
Ana barin wani halaka don kunya.
Haushi
Rashin sani ya sanyo da na sani. Abokina ya yi da mahaifiyata. Ƙaddara ta riga fata. Ana barin wani halaka don kunya. Rashin sani ya sanyo da na sani. San ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani.
Tab. Ikon Allah. Wai shin idanuna Musa suke nuna mun? Ana neman rayuwata tare da shi? Mutumin da na masa rana yau kuma shi ne zai mun dare? Gaskiya ne. Lallai dole na dage da Falaki da Nasi da sauran azkar.
Laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani. Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, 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 ha.
Kai, abokina, abin da yasa nake so in ga wani lokaci mun zo nan muna hutawa, ina son in ga koren ganye domin ƙara ƙarfin ido da yake yi. Abokina, Wai tunanin me kake ne?
Na.
Ka banna ina ta surutu, kai baka ma ji me nake cewa ba, hankalinka ma gaba ɗaya ba anan yake ba. Me yake damun ka ne kwana biyu ne?
Wala abokina, abubuwan nan ne suke ta damuna, nake ta yawan tunane-tunane akan irin yadda muke ta rikici da Kebi akan abun nan. Ka gane? Ni ko gashi bana so na ɗau wani action a kai wanda zai zo ya ja mahaifiyarsa ta ji wani iri. Ina ta kallon abu, ina so dai kawai mu yi maslaha da shi, amma shi ya ƙi ganewa, ya ƙi ganewa wallahi. Kuma ni abin da yake damuna irin wai har da Musa direba, abokina Musa fa wanda na kai shi gidan Hajiya ta ɗauke shi aiki, da shi suka haɗa kai da Kabirin suke neman rayuwata. Abin yana ban mamaki, amma ka san me? Ni ina ganin na san halin Musa, wani lokacin yana da sauƙin kai. Amma shi Kebi na san halayensa shi ma dai yana da tsauri, amma duk da haka zan same su duka su biyun na nemi mu sasanta wannan abin da yake ta faruwa. Insha Allah.
Gaskiya ne, magana da ka faɗa haka take, duk da dai a rashin tayi akan bar arha, in ji Bahaushe.
Amma me zai hana duk ka same su su biyun? Amma tun da ka min maganar Musa ya fi sauƙin kai, me zai hana ka fara zuwa gidansa? Ko da idan Allah kai mu gobe da safe ne sai ka same shi.
To ba damuwa insha Allah. Zan yi haka.
Hakan ya kamata.
Kamar yadda ka faɗa. Na gode abokina.
Ba komai.
Mu bar gurin nan.
Gaskiya ne.
A da arewa akan gaba, ɗan ƙasa albarka ta muke, tun dare ku tashi ku nan. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Ahmadu Bello ba? Bello ni kan Ahmadu Bello Allah kuwa. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ba ma sai kai magana ba. Gaba ɗaya ka rikita mana ɗan hajiya, gaba ɗaya ka sa ya shiga cikin wannan, ya firgice wallahi. Gaba ɗaya ya zama wani hoti wallahi, ko ina shi kaɗai surutu yake. Can wata ma alƙur'an da zai kore ta. Dan girman Allah kai wa ya Rasulullahi, kai wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah zo ka tafi. Ba na son ma ga
ba. To gashi can bari in je in gashi.
Ba za ka gane ba wallahi, ba za ka gane ba wallahi. Yaron nan na rantsa da Allah ya koma kuci kuci hota he dan girman Allah ba.
Na yi laifi a rashin sani, na san ana.
Kai gaba ɗaya saboda wannan kawai ka zo ka janyo mana hau da masifa da higa wani yanayi. Allah na tuba sa gaba da layi dan hajiya yanzu. Aiwa. A da lafiya dan hajiya. Akwai gumu kenan. Alƙur'an. Na ga mutumin ya ɗauko bindiga.
Kamun uzuri.
Mai nema hankali zai samu, ya kawo da ƙudurin aure.
Mai nema hankali na samu, na kawo da ƙudurin.
Na riga na faɗa maka tun a haɗuwar mu ta farko. Ni ba ni da haƙuri. Na fi son na samu namiji mai haƙuri, saboda ba na son tashin hankali. Kuma a fahimtar da na yi, kana da haƙuri. Hakan ya sa in ke tunanin na yi dacen masoyi.
Eh, ni kan ba laifi, ni ma na san ina ɗan kamantawa.
Amma kwanan nan na ga kamar hankalinka a tashe yake. Ba kamar yadda na saba ganinka ba.
Ba komai, sai haƙuri, kin san rayuwa ce sai a hankali. Kullum muna cikin godiyar Allah ne.
Masha Allah. Ni kuwa ina so in tambaye ka. Kwana biyu baka zo da abokinka Jamilu ba. Ko lafiya?
Komai normal na faɗa miki, kawai ki basar. Ai lafiya ita take ɓuya.
Gaskiya ne. To ai sai ka bani lambarsa. Muke ɗan gaisawa saboda in an ji shiru kamar haka.
Ai wayar tawa ce ba caji ne, ta mutu ne.
Ba da ita ka fara kirana da ka zo ba? Kuma na ji kamar message ya shigo wayanka yanzu. Kishin bani lambar abokin naka kake ne? Ko dai akwai wani abu?
A'a, ba komai wallahi, ba wani abu, ba kishi ba ne.
Karanto min lambar mana.
Ko cikin ruwa zan bi ka. Kuskuren masoyi na ɗauka. Matso kusa, matso kusa, matso masoyi ɗan gata.
Haka kawai daga an ɗan busa iska duk sai kaga wurin da yayi datti. Ban san meye dalilin wannan abu. Wa alaikum salam. Barka. Alhamdulillah.
Abokina, aiki kwana biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Dama abokina zuwa ne na tambaye ka. Me na yi maka a rayuwa kuka haɗa baki da kebi kuke neman rayuwata, kuke farautar rayuwata? Ka duba ƙaunar da take tsakanina da kai.
Ka yi haƙuri. Ganin kama da na yi na ji kunya kuma na yi nadama. Domin ba don komai ba na faɗa maka haka, kai ne salar kai ni gidan hajiya aka bani sana'a ta tuƙi. Kuma ko ganinka da na yi na ji kunya. Kuma don Allah ka yafe ni.
In har da gaske ne ka yi nadama, taimako biyu za ka yi min yanzu.
Ka yi haƙuri. Na san na maka ba daidai ba. Kamar yadda son zuciya da kwaɗayi suka sa na ɓata da iyayen gidana wanda nake musu tuƙi. Na zo ina zaune bana aikin yi. Ka zo ka ja ni gidan hajiya aka bani aiki. Na zo na maka wannan zagon ƙasar. Na san tabbas ban kyauta ba.
Amma na yi nadama yanzu. Ina neman afuwa, ka yafe ni.
Ni duk wannan ba wani abu ba ne, in dai har ka gane kuskurenka kuma za ka daina. To na zo ne na roƙi wata alfarma a gurinka, abokina. Eh.
Alfarma ka neme ta kowace iriya ce, zan iya yi ma, amma banda abu guda ɗaya.
Wani abu kenan?
Abu guda ɗayan nan shine ba zan iya dakatar da ɗan Hajiya ya yaƙi soyayyarka tsakaninka da Hajiya ba. Saboda yanda ɗan Hajiya ya ɗaura niyyar wannan abu, ina ga ko mahaifin shi ba zai iya dakatar da wannan ƙudurin da yake cikin zuciyarsa ba.
Na san kana da masaniya dangane da hotunan mu na sheƙe ayarmu tsakanina da Kebi. To don Allah ka dubi zumunci da amana. Ni na san ba zan iya biyan ka ba, saboda Kebi zai iya baka ko menene akan ya ga ya ci ribar wannan tafiyar. Amma me, ni ba zan iya baka komai ba, sai dai ka duba ƙauna da zumunci ka min don Allah. Ba na so hotunan nan su wuce gurin Hajiya su yaɗu a duniya. Ina so su tsaya iya nan don Allah.
Gaskiya ne, ina da masaniya. Ba don komai ba, ni a nawa shirman ma so na yi na haɗa tsakaninku, na ruguza soyayyar da take tsakaninka da Hajiya. Ni ma na dasa abin da yake cikin raina na buƙatuwar zuciyata tana son Hajiya. A sanadin wannan ma ya sa na samu wata personal number na tura wa Hajiya hotunan duk irin abubuwan da yake faruwa tsakaninka da ita. Saboda haka, amma yanzu na gane yin hakan ba abu ne mai kyau ba. Ka yi haƙuri, na yi nadama. Amma ganin ba mu tsinkaye saɓanin tsakaninku da Hajiya ba, shi ya sa ma na shawarci ɗan Hajiya akan ya saki wannan hotuna a midiya saboda buƙatunmu su biya. Ni da abin da nake so ka yi, ka gane ko? Ka saki wannan pictures ɗin a social media.
Wato har kullum, har kullum ina ɗauka kanka yana ja, amma sai na ga ba haka ba. Ka manta na faɗa maka cewa, ko kuma ka ma manta kai da ka ga hotunan da ni fa a ciki?
Gaskiya ne.
Idan mun ce za mu yi editing kamar yadda na taɓa faɗa ma, kana tunawa Hajiya, she's very smart and intelligent woman. Duk abin da za mu yi sai ta gane. Just abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, akwai shirye-shirye masu ɗimbin yawa da na tanadar wa yaran nan. Ba zan taɓa bari hakan ta faru ba, in dai ina numfashi. Just ka kwantar da hankalinka. Ka gane?
Gaskiya ne. To ɗan Hajiya, me yasa ka ce haka?
Dole sai ta dawo. Kai dai a juri zuwa rafi, domin na fi ka damuwa, ka sani.
Kai! Na sara ma ɗan Hajiya. A ci gaba da gashi. Kuma insha Allah ni ma ta ɓangare na bincike tun daga titi har cikin gidansu, sai na iya bakin ƙoƙari na wurin haɗa masa wani abin da dole sai mun ruguza wannan abin. Wallahi sai mun bi su.
Thank you. Shi ne abin da ya kamata a ce kanka yana bugawa.
Gaskiya ne. Ka sha kuruminka, mai gidana.
Ba ka da matsala.
Insha Allahu za mu ga bayan wannan abin.
Shi ne kawai. Ba wani damuwa.
Alhamdulillah, na gode mutumina.
Ba damuwa, Allah abin godiya. Kuma na yi godiya ma da na ga wannan hasken. Saboda ko da a ce ma na ya ruguza soyayyarka da kai da Hajiya, ni ma ba zai so na auri mahaifiyarsa ba. Ba zai yi duba zuwa ga shekaruna ba, ya ga kamar ko na fi ka ba. A'a, zai yi duba zuwa ga arzikina ne, ya ga ba ni da arzikin da na isa na auri mahaifiyarsa. Saboda haka ni ɗin ma yanda ya yaƙe ka, ni ɗin ma haka zai yaƙe ni. Saboda haka babu wani abu. Wannan abu kawai Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin.
Amma kuma wani hanzari ba gudu ba.
Menene kuma, Malam Musa?
Kamar yadda na faɗa maka cewa na yi nadama, zan iya bakin ƙoƙarina wurin gyaro ta duk tsakanin kai da Hajiya. Amma sai dai ka sani, kamar yadda na alƙawarta ma cewar ba zan iya kare ka ta wuri ɗaya ba, wurin yadda zan yi in tare ɗan Hajiya ya yaƙi tsakanin kai da mahaifiyarsa. Na riga na san ba zan iya yin wannan ba. Sai dai illa iyaka shawarar da zan baka, ka yi iya bakin ƙoƙarinka kamar yadda na san kana addu'a a dukkan lamarinka da ka sa a rayuwarka. Ka yi ƙoƙari ka dage da addu'a.
Zan yi ƙoƙari ni kuma daga iya kayan bakin ƙoƙari na yanda wannan hotuna ba za su fita duniya ba. In kuma har sun fita, to wannan addu'ar da kake yi insha Allah za su kashe kaifin duk wani abu da zai zo ya faru. Ka san ita addu'a takwabi ce.
Wannan haka ne. To shikenan. Na gode sosai, Malam Musa.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Thank you so much.
Ba damuwa.
Bari na je, na gode.
Kudin sami yau aure, a soyayyar mu da kai na sha kore. Zamar sanka a cikin rai ta tare, a zaman aure ai dole ja kyaure. Burin raina gidanka ni in tare, sirri na a zuwa duba kai ne har zuciya.
Wai ni kwana biyu lafiya fa nake ganin ka haka? Na ga ba yanda na saba ganin ka ba.
Lafiya ƙalau nake.
Gaskiya ban yadda ba. Kullum ina ganin mutum a birkice, amma in na tambaya sai ya ce min wai lafiya. To na ɗauki alƙawarin zan raka ka mu je ka ga dakta.
Na ce miki ba abin da ke damuna, ba abin da ke damuna ne.
Gobe dai ƙafata ƙafarka, sai mun je mun ga dakto. Sannan kuma mu biya ta gidan su Jamilu idan wani abu ne ya haɗa kuma na ji, domin na sasanta ku.
Jamilu? Me ya kawo wani magana Jamilu na? Kin gani ba na son wannan maganganu. Kin gani akan irin wannan maganan gara kowa ya kama gaban shi, kin gane?
An zo gurin. Ni na san ruwa baya tsami banza. Akwai wani abu da ya shiga tsakaninka da Jamilu.
To mana kake makalewa haka?
A to abinka da bako.
Kai da kai ai to ai ya kamata a ce ka fito ai.
To ai bata san ni ba.
Wannan shine James da nake faɗa miki.
Ya kike a gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya karatu, ya abubuwa?
To sai godiya. Alhamdulillah.
Redman na kenan, abokina ne, in dai kin ganni kin gan shi. In dai kika ga ɗaya biki ga ɗaya ba to babu lafiya.
Eh, na yi tambaya. Kuma yanzu ma zan ƙara yi. So nake mu je mu gidansu idan ma wani abu ne tsakaninka da shi in sasanta ku. Saboda da walakin goro a miya, ruwa baya tsami banza.
Fara. Fara.
Doctor, me yake faruwa?
Ina zuwa, ina ɗan gwaje-gwaje ne. Me yake damun ka haka? A shekarunka ga ka matashi kake da tunani haka a zuciyarka wanda yanzu haka still jinin ka har ya kai 160.
Kai? 150, doctor?
160, ba ma da 50 ba, da 50 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake tunani haka?
Ka sani ba na son rasa ka. Me yake damun ka?
Duk da dai ba nadama nake ba, yau kuma a yanzu zan sanar da ke abin da yake damuna a cikin rai.
Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A wannan wuri na feɗe wa Faira biri har wutsiya.
Kalli idona, matso kusa. Kalli idona, matso kusa.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Lalle ɗan samari kana cikin damuwa. Domin ya kamata mu dubi maslaha, abin da ya kamata mu samu mafitar da ya kamata a samu. Amma maslahar ita ce a ganina ya kamata a yi haƙuri da wannan al'amari sakamakon waɗansu dalilai. Dalili kuma shine kaga hakan ɗin ya haifar maka matsala tsakanin kai da mahaifanka. Ba don wani abu ba, kaga ya jawo saɓani tsakanin mahaifanka. Sannan ba wannan ba ma, har yanzu matsala ta gaba, ɗan Hajiya yana barazana da rayuwarka. Ka sani fa, ko kai aka taɓa mahaifiya ba abin da ba za ka yi, balle shi ma mahaifiyarsa aka taɓa. Saboda haka komai zai iya yi a kanka. To amma za a iya jarrabawa a gani idan akwai wata maslaha ko wata mafita, domin duba abin da yake zuwa ba tare da jarrabawa ba. Sai ka ga wani lokacin abu mai kyau na alkhairi ya zo a cikin wani ruɗani da damuwa. Saboda haka wannan shine inda za a iya duba inda wata mafita, sai a ɗan bita, sai a ga abin da ya kamata a yi. Domin ba mu sani ba ko wani abu Allah ya shirya a kayi. Tunda na ga hankalinka ya tashi, ya damu, ya karkata da kan cewa kai in an ce ka haƙura ba za ka iya ba. To wannan shine dalili. To amma ka dubi waɗannan abubuwan da na gaya maka. Saboda haka idan an duba akwai wata maslaha ko wata mafita, to sai a bi ta, amma in an ga za ta kai ga bin nasara, kar a je a bi wata mafitar da in an bi ta ba za ta kai ga nasara ba. Iya abin da nake gani kenan.
Ya sanyo da na sani abokina ya yi da mahaifiyata. Ƙaddara ta riga fata, ana barin wani halaka don
Wace mafita ce, baba?
Akwai mafita, Jamilu, amma mu tsuguna amma jawabi. Jamilu, na ji daɗin yadda ka risina, kuma ko wannan ma alheri ne, duk da bambancin shekaru tsakaninka da Hajiya. Dama waɗannan matsaloli ka san ba yanda za a rabu da su, ko ta sanadiyar ɗanta, tunda abokinka ne, abokin cin mushenka ne, ya san komai a gare ka. Yau kuma aka wayi gari ga wata alaƙa da take tsakaninka da mahaifiyarsa, kaga ko wannan kaɗai ya ishe ka jarabawa. Daɗin daɗawa ga mahaifiyarka tana duba shekarun Hajiya da shekarunka, tana ga bai dace ka aure ta ba. To Jamilu, idan ka ɗauki waɗannan abubuwan ka tattara su kaɗai ba su isa fitina ba? Ai tashin hankali ne. Saboda haka Jamilu, mafitarka ba matsala ba ce.
To ka faɗa min mafitar, baba, duk wancan gaba kawai.
To ai Jamilu, mafita kalma ce ta baki. Illa iyaka in an gaya ma kana iya ɗauka kuma kana iya yasarwa.
To ka faɗa min, amma baba kar ka ce in rabu da ita dan Allah, kamar yadda mama take faɗa a baya.
Jamilu, ai mafitarka ba komai ba ce, amma dai ni abin da nake so da kai, yadda Allah ya baka iko ka nutsu, ka sake nutsuwa da kyau ka ji me zan gaya ma.
Ina jin ka.
Jamilu, mafitan nan guda biyu ne. Na farko, sai ka yi haƙuri da ƙaddara, domin ba lalle ba ne abin da kake so ya zama maka alkhairi. Kuma akwai abin da kai kake ƙi watakila alkhairi ne daga Allah. Saboda haka abin da nake da so na sanar da kai Jamilu, in zai yiwu ina ma baka umarni ne kawai ka rabu da Hajiya.
Haba baba, za ka ce rabu da ita dan Allah? Ya Allah baba, kar ka ce na rabu da ita, kawai ka mana fata alkhairi. Kawai ka mana fata alkhairi a abin nan, kar ka ce rabu da ita.
Jamilu, zan iya ma fatan alkhairi, saboda ka san kaddara guda biyu ce, akwai mai kyau kuma akwai mara kyau. Kuma haka Allah yana sarrafa ta yadda ya ga dama ga wanda ike so, ga kuma abin da ya nufa ya kasance. Saboda haka Jamilu, zan yi ma fatan alkhairi kamar yadda nema a baya, yanzu ma kuma zan ci gaba da yi maka fatan alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata na faɗa ma.
Ƙaddara ta riga fata, ana barin wani halaka don kunya. Rashin sani ya sanyo da na sani. Abokina ya yi da mahaifiyata. Ƙaddara ta riga fata, ana barin wani halaka don
Yawwa doctor, wato na san yau ba aiki, so duk da bai kamata na zo na dame ka a gida ba, to amma sai na yanke shawarar na zo na same ka akan damuwa tana damuna sosai da abubuwa gaba ɗaya dai sai a hankali gaskiya.
Ok, ka yi kyan kai, domin irin wannan shi muke buƙata, mutum ya kawo kansa ba wai sai cuta ta ci ta cinye shi.
To yanzu doctor, wannan aune-aunen da ka mun da kuma tambayoyin da ka mun, me ka gano yana damuna, doctor?
Lafiyarka ƙalau, amma yanayin damuwa daga fuskarka na gano ta, domin tabbas kana cikin firgici. Irin hanzarin bugun zuciyarka ya nuna kamar a guje ka zo nan, amma ba komai ba ne sai irin barazanar da ka gaya min ana maka tun farko. Me zai hana ka haƙura saboda yanayin irin ƙalubalen da kake fuskanta sun yawa?
Maganar gudu kam doctor, ba da gudu na ƙaraso nan ba kamar yadda ka faɗa. Haka ne, damuwar ce kawai take damuwa.
To a irin wannan dai, a yanzu dai wannan shawarar ita ce kaɗai maganin.
Shikenan. Na gode, doctor.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani.
Sannu da zuwa, kawu. Dama abin da ya sa kawu na kira ka a waya na ce mu haɗu a nan. Hajiya ce ta kira ni a waya sun taso daga Dubai zuwa Najeriya. Shi ne ta kira ni a waya ta ce in zo ni gidanta mu gyara mata gidan ni da Ladidi.
To, ita ta taso gidan ne?
Eh, amma ta ba da saƙo ta ce a sanar da kai.
To, akan me fa?
Ta ce ta gaji da waswasi da ƙulle-ƙulle, ka nemi iyayen Jamila a ɗaura musu aure kafin ta ƙaraso.
To alhamdulillah, dama a ce mace ta zauna kusan shekara 10 a ce ana zaune ba aure, ai kin ga babu daɗi. Eh, da wani yaron dai da na sani mai hankalin nan ko?
Eh, da shi Jamilu.
A to alhamdulillah, ina goyon baya ni ma insha Allah. Ai na ji daɗi ni ma gaskiya. To ba komai insha Allah, ba matsala. Ok, yanzu hajiyan ta taso kenan.
Jirgin su ma yanzu ya taso.
Ko shakka babu yau za a yi ta ta ƙare. Ba zan yi jinkiri ba sai na neme ka duk inda kake a faɗin garin nan. Sai na bi lungu-lungu, saƙo-saƙo, sai na nemo ka, sai na ƙaddamar maka. Yau zan ƙarar da ƙarshen wasa.
Amma ta ce min ta ta kiran wayarka ba ta same ka ba, shine ta kira ni ta ce in gaya maka a ɗaura auren nan da ita da Jamilu kafin ta sauka. Ta fi so in ta sauka ta sauka da aurenta. Na san kawai kawu kunyar wannan saƙon take yi, ba za ta iya gaya maka ba.
Da ba ta gaya min wannan maganar ba saboda tana ɗan jin nauyi.
Eh,
Ba ta iya tunkara ta yi da maganar ba. Insha Allah ba matsala.
Insha Allah za mu ɗauki matakin kare ka domin koyaushe mu ayyukanmu ba da kariya ne ga rayuka da dukiyoyin al'umma.
Ma lalle ka yi sakacin barin abin ya kawo ga haka da sunan sasantu. Don haka ma yau ɗin nan za mu danƙe shi.
A yalla bai, dan Allah kar ai haka. Na fi so ni kawai ku bani kariya, ku rinka lura da movement ɗinsa da je ka dawo ɗin shi a kaina. Wannan shine kawai saboda dangantakar da ke tsakanina da mahaifiyarsa, ofisa. Fi sabilillah, idan kuka ce za ku kamo shi, abin ba zai daɗi ba. Abin sai ya rikice.
Mun fi so a kawo rahoton mummunan abu kafin ya afku. Gayyatarsa za mu yi, ba makawa sai mun gayyace shi da izinin Allah a yau ɗin nan kuma sai ya zo ofis.
Yalla bai, akwai matsala wallahi.
A gare ka ba, ni kan ba na son ƙara jin sautinka a nan sai mun neme ka.
Ku saurare ni ofisa, irin yadda DSS Bello yake muke da shi. DSS Bello abokina ne, idan na kawo mai complain yana ƙoƙari ya ga ya za a yi a sasanta abun nan a wuce gurin nan. Amma Allah bai, ku kuma ƙoƙarin ku yanzu a je a ƙara rikita abun nan, ni kuma ba na so a rikita abun nan ofisa, ba na so a kama shi. Wannan shi ne kawai. Ka Allah ya ji kan Bello. Gaskiya mun yi rashi.
Rashin Oga Bello ba rashi ne naku kaɗai ba, rashi ne da ya shafi gaba ɗaya al'umma. Mu kanmu abin yana taɓa mu har gobe, amma insha Allah duk da haka sai mun Kar ka damu, insha Allah za mu kamo shi a yau ɗin nan. Ina son yanzu a je a taho min da Kabiru Bala yanzu yanzun nan a unguwar Lambu ko a duk inda ake tunanin za a iya samun sa. A je a kawo shi yanzu yanzu nan. Kai haƙuri, ba maganar ka za mu ba. Yanzu ya kamata mu bi dokokin da aiki tsara mana. Za a je za mu neme ka insha Allah nan gaba. Da zarar mun kamo shi insha Allah za mu neme ka.
Wani hana ka dan kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani. Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, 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 ha. Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana
Hello?
Muna magana da Kabiru Bala ne mai adireshi a unguwar Lambu?
Eh, shine.
Daga airport ne. Muna masu ba da haƙuri da baƙin cikin sanar da kai cewa jirgin Dubai Airline da ke ɗauke da Hajiya Binta da sauran fasinjoji ya yi hatsari ya faɗo, kuma babu wanda ya tsira a ciki. Mun samu adireshin ka ne a cikin bayananta da ta bayar na cewa kai ne shaƙiƙinta kuma ɗan da ta haifa.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani.
Sassaje shi, kar ku bar shi ya motsa. Saka hannun shi ta baya, ka sa mai handcuff.
Ka da idaniya. Ha, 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 ha. Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi.
Ya ku banda ku, ku banda ku.
Ka da idaniya. Ha, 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 San ana barin wani halaka don kunya.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa, lafiya?
Ɗan samari, ku yi haƙuri. Kibiyar ajali farke baya guje mata. Ku nutsu. Ku yi haƙuri, ku bi duniya a sannu.
Haka ne Malam Nasiru, sahibul hikima. Gaskiya ne. To ai dama ka sani, shi dama ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. Domin yana da kyau, ita ƙaddara kala biyu ce, akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Saboda haka duk yanda ta zo haka ake ɗaukar ta. Dama shi sa Ubangiji Allah a cikin arkanan imani guda shida ɗin nan, Allah yake cewa ka yi imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafansa, da ranar lahira, kai wa tuminu bil qadri khairihi wa sharrihi, ka yi imani da ƙaddararsa ta alkhairi ko ta sharri. Wannan dai ita ce ƙaddarar Jamilu. Domin shi kuma Kabiru, ƙaddararsa ba za ta wuce rataya ba ko kuma ɗaurin rai da rai. To wannan dai shine abin da Allah ya ƙaddara.
Eh malam, mu jira likita dai.
Malam, mu jira zuwan likita. Wannan ba laifi ba ne, gaskiya ne. Amma dai bari in yi muku nasiha. A ku sani kan cewa ita mutuwa ba ta yi wa samari jinkiri kuma ba ta musu gaggawa. Saboda haka wannan shine dai abin da Allah ya kaddara ɗin.
Gaskiya ne, malam.
Haka ne, likita.
Daga wannan lokaci ne waɗannan abokai suka fahimci nasihohi daga bakin malam da kuma baban Jamilu ma'abocin hikima. Wannan matasa sun gamu da ƙaddarar wasu abokai nasu. Wannan ita ce ƙaddarar wasu abokai. Da irin wannan rayuwa tamu ne matasa suka fuskanci cewa akwai ƙaddara mummuna da kuma kyakkyawa. Tabbas, wa ma ƙaddarallahu haƙƙa ƙadarihi.
Iya ta so ƙwarai ta samu sakarai tana ta juya shi babu tsayuwa. Yayin da ya biyo abin da zai biyo duka sa tabbas ciki da damuwa. Hakan yana sanya rabuwa duk tsanani na shakuwa. Sai dai in an sanya nutsuwa a gane ɗai bai yi aibu ba. Wasu abokai da ke shirin faruwa. Son zuciya bacin zuciya, wasu sun mata rakiya, ka bi ta ya za ka kwana lafiya, labarin ka zai zaga duniya. Waɗansu ta sa su rashin lafiya, don haka waɗansu sun shiga duniya. A bi ta sannu da sannu zuciya, idan ka bi ta ba za ka tsira ba. Ga wasu abokai kamar 'yan uwa, abu guda ya sa su a ɗimuwa, suna biɗar ma za su yi rabuwa, a yanzu sun zama kamar wuta ruwa, junansu sun kasa daidaituwa, bakin gani gun haɗuwa, abin da zai faru ya yi faruwa, wasu abokai cikin gida ɗaya. Kaddara ce kuma ta iso, mai